Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ya cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi, sharrin da cikin wannan rana kuma Allah ya kare mu, alfarmar shugaba Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suka ba buƙatu suna da alkhairi, Allah ya biya musu, alfarmar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, to yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri, da fatan kuma kowa zai ɗauki wannan sirri domin ya yi amfani da shi. Mun sa hoto ne wannan na kuɗi da kuka gani, to ba na tasarifi ba ne ba, jalabi ne. Eh, ‘yan uwa, duk wanda ya yi wannan rubutu, rubutu ne ake yi, amma fa sai ka daure in dai ka yi shi da yardar Ubangiji, to wallahi in Allah da jalabi ne mai ƙarfin gaske in dai ka daure kai wannan. Insha Allahu in dai kuɗaɗe ne to za su yi ta shigo ma da yardar Allah in dai ka jarraba wannan sirri ka yi shi, to da yardar Ubangiji in dai kuɗaɗe za su yi ta shigo ma. Ko sana'a kake, ma'ana kana neman kasuwancinka, kana sana'arka kuma kana neman kuɗi da sauransu, to dan Allah dan Annabi kai wannan. Insha Allahu mutum in dai wannan, to in Allah ya so ya yarda wallahi jalabi ne mai ƙarfin gaske. Wallahi in dai mutum ya wannan, to in Allah ya so ya yarda zai ga kuɗaɗe suna ta zuwa mar da yardar Ubangiji insha Allahu. Dan Allah dan Annabi ku daure ku jarraba wannan sirri mai albarka. Eh, wannan wato abin da ake yi, iza waƙa ne ake yin ta. Iza waƙa ake yin ta ƙafa 9. Duk a faraitun a cikin iza waƙa ɗin guda huɗu ne. A faraitun duk in aka zo a faraitun za a maimaita ta sau 7. A faraitun za a maimaita ta sau 7. Duk in aka zo duk aya za a maimaita a faraitun ɗin sau 7. Eh, in aka je aya duk inda aka zo a faraitun, in dai aka zo a faraitun to za a maimaita ta a faraitun ɗin sau 7 ne ake maimaita ta. Za a yi wannan rubutun ƙafa 9 ake yi. To dan Allah dan Annabi ‘yan uwa ku daure ku yi wannan. Kuma daga zarar an kammala rubutun akwai wani ruwa da ake siyarwa, ma'ul marsi, ma'ul marsi. Eh, a wajen masu abin ake siyarwa, wajen irin masu sayar da maganunuwan nan haka na Islamic, a nan ake sayar da shi. Eh, za a je a siyo shi ne daga zarar an kammala rubutun za a zuba wannan ma'ul marsi ɗin a ciki. Ma'ul marsi sunansa kenan, ma'ul marsi. Wani ruwa ne ake sayar da shi a cikin wata ‘yar gora haka ake sayar da shi. To shi za a je a siyo sai a rubuta. Daga zarar an kammala rubutun to sai a zuba wannan ruwa a ciki. Sai a zuba wannan ma'ul marsi ɗin a ciki. To in dai ka zuba wannan, insha Allahu ‘yan uwa, in Allah ya so da mutum in dai wannan, to wallahi insha Allahu jalabi ne mai ƙarfin gaske. Dan ni na yi shi, na yi shi na gani wallahi, na yi shi na gani wallahi. To shi yasa nace ba zan bari ba, dole ba za mu bari a cikinmu, wato ma'ana mu bar shi a cikinmu ba, saboda duk abin da za mu yi, duk abin da za mu kawo muku cikin wannan majamu'a ta mai albarka, to fa zarar sai mun gwada shi mun yi shi tukunna za mu kawo shi domin me? Domin kowa ya amfana da shi. Kamar yadda muke jin daɗi yadda ake mana godiya da shauransu da yin albarka, to dole mu ne duk abin da muka ga na ƙaruwa ne mu kawo cikin wannan gida mai albarka. Insha Allahu wannan ɗan uwa a jarraba, a jarraba, a jarraba, a jarraba a gani da yardar Ubangiji. Kuma kamar yadda muke ta gaya muku ne, ba za dai kuma mu fasa ba. Duk abin da za ka yi ya zamanto shi, duk abin da za ka yi zamanto in dai na wani fannin aiki ne, wato ya zamanto ko da mutum ya buga abu bai yi ba, ka jarraba ka ƙara yi. Muna ta ba ku haƙuri akan wannan abun, ku ƙara yi. Insha Allahu kuma duk aikin da za ku yi kuna yin sadaka. In dai za ku yi aiki to kuna yin sadaka. Ko sadakar waina ko sadakar ƙosai, duk abin da ya kamata haka, ko dibino ko kuma duk abin da ya kamata haka. To mutum in yayi, to wallahi in dai mutum yana wannan, to in Allah ya so ya yarda zai ga aikinsa yana tashi da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda.
To amma ya zamanto mutum kana ta buga aiki, ka ga aiki ya ƙi kawai kai ka sare. Irin wannan ba a sarewa, ko ba haka ba? Yawanci wani bai da ƙarfin mustajabar, daga ya buga aiki sau ɗaya zai tashi. Sai dai in ya ƙara jarabawa ya yi, tukunna sai ga Allah ya taimake shi ya tashi. To shine dai muke ta bai ƴan uwa haƙuri da sauransu dai. Shi duk abin da mutum zai yi ya daina sarewa kuma ya daina sa kokwanto a cikin. Muna dai ta ƙara ja muku kunne akan wannan. Sa kokwanto a cikin lamari shine aiki baya yi. Aiki ba zai ba in dai za ka sa kokwanto a kai. Ko wanda za ka baiwa aiki ko kai za ka yi da kanka, in dai kana sa kokwanto akan wannan lamarurrukan, to wallahi gaskiya za a yi ta yin wahala gaskiya. Amma in dai ba za ka sa kokwanto ba, za ka kawai ka miƙa wuya Allah ne mai yi. To in sha Allahu wannan za ka ga biyan buƙata da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda. Allah ya sa mu dace.